Bismillah. Ba ku da fanka ne?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكى عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع كده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان من أبواب المسجد، فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر، فهابا أن يكلماه. وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، قال: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ فقالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم سلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 27 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 11 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na al-Imam Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 200. Hadisin da kuka saurari karatunsa yanzu daga ɗan uwa Malam Nuhu, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana ɗaya daga cikin sallolin marici, yana nufin azhar ko la'asar. Sai ya sallaci raka'a biyu sai ya yi sallama, maimakon ya yi raka'a huɗu kamar yadda aka sani, sai ya biyu ya yi sallama. Sannan ya tashi zuwa ga wani itace da yake kwance a gaban masallaci, ya jingina da shi kamar yana fushi, ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu, ya haɗe tsakankanin ‘yan yatsunsa. Wa wada khaddahu al-aymana ala zahri kaffihi al-yusra, ya sanya kuncinsa na dama akan tafin hannunsa na hagu. Wa kharajat as-sar'anu min abwab al-masjid, masu fita da gaggawa suka fita daga ƙofofin masallaci ko ta ƙofofin masallaci. Faƙalu, suka ce, qasuratis salah, sallah ta koma ƙasaru, mai raka'a huɗu ta koma biyu. Wa fil qaumi Abubakar wa Umara, a cikin wannan mutane da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sallar akwai Abubakar da Umar. Fahaba an yukallimahu, sai suka yi sai musu kwarjini, suka kasa yi masa magana. Wa fil qaumi rajulun fi yadayhi tulun, akwai wani mutum cikin mutanen da suka bi Annabi sallah mai hannayensa na da tsayi. Yuqalu lahu dhul yadaini, ana ce masa dhul yadaini, ma'abocin hannaye biyu. Qala ya Rasulullah, anasita am qasurat as-salah? Yace ya ma'aikin Allah, mantawa kai ko sallar ce ta koma kasaru? Qala, sai ya ce, lam ansa wa lam tuqsar, ba mantawa ne ba kuma bata koma kasaru ba. Faqala, sai ya ce, aka ma yaqulu dhul yadain? Annabi ya ce, haka maganar take kamar yadda dhul yadain yake faɗa? Faqalu, sai suka ce, na'am, haka take. Fataqaddama, annabi ya yi matsa gaba.
Ko ya matso gaba, fa salla ma taraka, ya sallaci abin da ya bari, thumma sallama, sannan ya sallama, thumma kabbara, sannan ya kabbara, wa sajada, ya sujjada, mithla sujudihi, gwargwadon sujjadarsa ta sallah, aw atwala, ko kuma mafi tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan ya dago kansa ya kabbara, thumma kabbara wa sajada, sannan ya sake kabbara ya sujjada, mithla sujudihi, kamar sujjadarsa ta sallah, aw atwala, ko mafi tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan ya dago kansa ya kabbara, thumma sallama, sannan ya sallama. Wani hadisi a karatuttukan baya duka mun yi bayanin abin da ya kunsa na wannan hadisa da ta kasance. Mun ce a cikin bayanin wannan hadisa akwai hadisin Imran ibn Husayn, wanda a ciki aka kirawo sunan wannan mutum da Al-Khirbaq. Sai dai a cikin hadisin Imran ibn Husayn ya ce raka'a uku ya sallata ba biyu ba. To duk mun tattauna wannan. Akwai hadisin Muawiya ibn Hudayj, da shi kuma wata kissa ce daban ba wannan ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ya sallaci raka'a uku maimakon ya sallaci raka'a huɗu, har ya tafi wani ya bi shi ya masa magana. An ce Talhatu ibn Ubaidillah ne. To daga cikin abubuwa da dama da wannan hadisin ya kunsa, za mu ambaci wasu daga cikin fawaid da wannan hadisi ya tattara. Abu na farko daga cikin abin da hadisin yake nunawa shine abin da al-Imam Bukhari yayi wa ya kawo hadisin a ƙarƙashin babinsa, shine tashbikul asabi fil masjid, tashbikul asabi fil masjid wa ghairihi. A ƙarƙashin wannan babin Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi wanda yake nuna halaccin haɗa 'yan yatsu, a sarƙafa 'yan yatsu a cikin masallaci. Wannan matsala ce da mun tattauna ta a baya lokacin da muka karanta hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan babi. Sana daga cikin abin da wannan hadisi ya kunsa, ya nuna cewa mutumin da ya raka'a biyu maimakon huɗu sai ya yi sallama, ya raka'a biyu maimakon ya yi huɗu, daga raka'a biyu ya yi sallama, ya manta kuma ya yi magana, ya yi magana cikin mantuwa, cewa wannan mutum zai zo ya ƙarashe sallar sani, sannan ya sujjada biyu ta sahau, ya yi sujjadar rafkanuwa guda biyu kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan mas'ala za mu ƙara faɗaɗa ta nan gaba. Za mu faɗa ta akan magana ga mutum ya yi magana a cikin sallah yana mai mantuwa. Daga cikin abin da wannan hadisi ya ƙunsa shine kamar yadda Ibn Abdul Barr da waninsa suka ambata, cewa idan ana zaune cikin wani majalisi da ya tattari jama'a, sai wani daga cikin 'yan majalisin nan ya faɗi wani abu da ya kamata a ce ba shi kaɗai ne ya san abin ba a cikin majalisin, tunda ya ta'allaka da duk 'yan majalisin, sai shi kaɗai ya faɗi wannan abu, sauran 'yan majalisin ba su faɗa ba. To ya kamata a yi bincike a ji ta bakin sauran jama'a kafin a tabbatar da maganarsa. Idan ya dace, wato sun dace da, sun yi magana da ta dace da tashi, sun faɗi magana da ta yi daidai da tashi, sai a karɓa. Idan kuma sun saba masa, to sai a bar masa maganarsa. Kamar yadda ta faru a nan, Zulyadaini, kamar yadda kuka gani, ba shi kaɗai da ya sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da Annabi cikin jama'a ne, ciki har da Abubakar da Umar. Amma yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi rakkanwa a sallarsa ko ya rage sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye bai kama maganarsa ba sai da ya tambayi sauran sahabbansa a sadaka Zulyadain, suka ce eh, sannan sai ya dawo kan maganar Zulyadain. Ibn Abdul Barr, afwan, al-Iraqi, Hafiz al-Iraqi, da ya kawo wannan magana ta Ibn Abdul Barr, sai yake goyawa da tashi maganar, yake cewa abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya ji ta bakin sauran, bai ɗauki maganar Zulyadaini kai tsaye ya aiki da ita ba, sai da ya nemi ya ji ta bakin sauran jama'a Saboda yana Zulyadaini yana magana ne akan wani abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kudurce sabaninsa. Abin da yake a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba da abin da Zulyadaini yake faɗa. Domin Zulyadaini yana ce a qasratis sala am nasita. A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu maganar ƙasar, ba maganar mantuwa, kuma shi da yayi sallar nan ba wani ba. To saka wannan yasa dole ya binciki maganar don ya tabbatar da ita, saboda ta saba wa abin da yake zato ko ya ƙudurci. Sabanin wani wanda zai baka labari wanda ba shi da alaka da abin da kai ka ƙudurce ko yake cikin zatanka, ko bai da alaka da kai labarin. Ko da abin ya faru cikin jama'a, amma shi kaɗai ya ba da labarin kuma ya zanto amintacce ne mai gaskiya adali, to ba buƙatar sai an binciki an ji sauran mutanen da suke gurin mai suka ce sannan a karɓi labarinsa. Yi misali da hadisin innamal a'malu binniyat. Sayyidina Umar shi ya karanta wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan minbari. Idan aka ce ya faɗe shi akan minbari, wannan ya nuna ba mutum ɗaya ne gabansa ba, jama'a ce gabansa, wataƙila ma a sallar juma'a ce. Ya hau minbari yana huɗuba, a nan ne ya faɗi cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. A bisa bincike na malaman hadisi, babu wani tabi'i da ya ruwaici wannan hadisi sai mutum ɗaya, shine Alqama ibn Waqqas. Shi kaɗai ya ji wannan hadisi daga Umar, kuma gurinsa kawai aka ji, ma'ana shi kaɗai ya ba da labarin hadisin daga Umar, tare da cewa a cikin jama'a Sayyidina Umar ya faɗe shi. Kuma gashi hadisi ne babba, ya ƙunshi wata ƙa'ida babba ta musulunci, domin magana ce ta niyya, cewa dukkan aiki ana masa hukunci gwargwadon niyyar mai aiki. Abin da ya niyyata shi zai samu na sakamako. Babu wani aiki a musulunci da wannan hadisi baya shiga, ba wani aiki da mutum zai yi da hadisin ba zai shige shi ba. To amma an ɗauki hadisin daga mutum ɗaya, yayin da shi Sayyidina Umar ya ambace shi ne gaban jama'a duka. Saboda haka babu kuma wanda ya taɓa cewa bai yarda da hadisin ba saboda mutum ɗaya ne ya rawaito shi daga Sayyidina Umar, ya kamata a ji sauran mutane da suka halarci sallar daga bakin su suma. Babu wanda ya taɓa faɗar haka. Saboda me? Saboda hadisin bai saba ma wani abu, bai saba ma wani abu da wani ya rawaito ba daga Umar. Saboda haka hadisin zato babu buƙatar bincike ko da kuwa a gaban jama'a ka yi shi. Daga cikin abin da wannan hadisi na Zulyadaini yake tabbatarwa, yana tabbatar da cewa abin da duk kai ka amin, wato ka sakankance kake da tabbaci a kansa, ba wajibi ba ne ka sake shi saboda wani abu da kake da tababa a kansa. Wato tababar da za ta zo maka ba za ta sa ka saki yaƙinin da kake kai ba. Idan muka duba za mu ga Zulyadaini yana bisa wani yaƙini, wani tabbaci na cewa sallar da suka yi, wannan sallar azhar ko la'asar, raka'o'in ta huɗu ne. Yana da wannan tabbacin, yana da yaƙini akan wannan, baya da ko tababa, domin sallar azhar ce ko ta la'asar. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan sallah, ya musu wannan sallah, amma bai cika ta ba, ya sallace ta raka'a biyu. To a nan kaga za ta iya yiwa sallar ta koma ƙasar ne, an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa sallar azhar ko kuma ta la'asar a dawo a ci gaba da yin ta raka'a biyu maimakon huɗu. Tana yiwa haka ko? Tana yiwa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mantawa yayi, rabkalwa ce. To kaga wannan abu ta baba ce da za ta shiga zuciyar Zulyadaini. Ko kula akan wannan yayi wa Annabi tambaya. To kaga bai yi shiru ba, ya saki abin da yake da tabbaci a kansa na cewa sallar azhar ko la'asar raka'o'in ta huɗu, bai shiru ba akan wannan. Ya ce kawai yayi aiki da wannan abin da zai zo masa a rai cewa ko ƙasar ne. Sai zanto wannan shakkar da ta shige shi bata sa shi ya saki yaƙininsa ba. Sai da ya furta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa an mayar da sallar ne ƙasar ko kuwa wato mantawa kai, ba don komai ba, don ya samu abin da zai yanke masa duk wata tababa, ya yanke masa shakka.
Zanto yana bisa yaƙini. To duk abin da kake da yaƙini a kansa, kake da tabbaci a kansa, sai wani abu ya zo maka na tababa, to ba za ka saki tabbacin ka ba saboda wannan tababar. Sai ka yi bincike don wannan tababar ko wannan shakkar da kake da ita ta tabbata ta zama yaƙini. To sannan ne za ka iya sakin abin da kake kai a baya ka dawo kan wannan na biyu. Amma haka kawai shakka ba za ta kawar maka da yaƙini ba. Shi ne abin da malamai suke cewa al-yaqinu la yazulu bi shakk. Abin da duk kake da tabbaci a kansa, shakka ba za ta sa ka sauka da kansa ba. Mutum da ya alwala ya je ya yi sallah, sai kawai wani tababa ta zo masa cewa alwalarsa ta kare ko bata kare ba. An zo sallah ta gaba sai yake shakka, alwalar da ya yi ɗazu ya yi sallah da ita tana nan ko ta kare. Ba ka'ida ba zai yadda da maganar alwalarsa ta kare ba, tunda ba ya da tabbas. Yana da tabbas ya alwala tunda har ya je ya yi sallah ma, ba ya da shakka akan alwalar da ya yi. Amma yanzu yana da shakka akan karewarta, ta kare ko bata kare ba. To ba zai fasa yin sallah da alwalarsa ba saboda wannan tababar. Tababar nan da shakkan nan ba za ta kawar masa da yaƙinin da yake da shi, tabbaci da yake da shi ba. To akan wannan ne malaman hadisi su ma suka gina ka'idar su ta cewa idan malamin hadisi ya zo da wani ruwaya da ta saba wata jama'a, mutum ne amintacce a cikin malamai amma ya ruwaito abin da sauran amintattu irinsa suka saba masa a kai. To a nan aiki na ilimi, aiki na hankali shine ya zanto shi za a jingina wa kuskure, su kuma a ba su daidai. Dan ba zai yiwu ba a ce shi kaɗai da ya daidai su duka sun yi kuskure, ba tare da wani dalilin da yake tabbatar da haka ba. Idan an samu wani dalilin da yake tabbatar da cewa su ne masu kuskure, shi ne kan daidai, kenan sai a yi aiki da wannan saboda wancan dalilin da aka samu. Amma haka kawai a duba a ce ga jama'a inda ta yi, ga shi kuma inda ya yi, a ba shi gaskiya su kuma a ba su kuskure, to wannan ya saba. Don haka duk sanda aka samu gungun marwaita su rawaito wani abu, wani guda ɗaya ya saba musu, to zuciya ta fi nutsuwa da ruwayar jama'a akan ruwayar mutum ɗaya. So haka kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tafi kan maganar Zulyadaini kaɗai ba, sai da ya samu tabbaci daga sauran mutane da suka bi shi sallah. Sannan wannan kissa ita ma tana tabbatar mana cewa abin da yake ta babace idan aka samu wani labari na gaske, to yana mayar da wannan tababa ta koma yaƙini. Kamar yadda Zulyadaini da farko yake da tababa, amma da aka samu maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu ƙara tabbaci, sai ya ce bala kan nasita, ka dai manta. Dan ba zai yi ba ya zanto ba a mai ta kasur ba, kuma ya zanto babu mantuwar. Haka nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya samu tababa saboda maganar da ya ji daga Zulyadaini, sai ya nemi jama'a su bashi, su faɗa mashi abin da suka sani. Daga nan shi ma ya samu yaƙini, sai ya saki abin da yake zuciyarsa, ya dawo ya yi raka'a biyu ya cika shi sallarsa. Haka nan daga cikin abin da za a fa'idanta daga wannan hadisi akwai a mas'alar al-istishab, istishab al-asl. Yana daga cikin hujjoji da malamai suke kafa hujja da su a yayin tattauna mas'aloli na ilimi, musamman mas'aloli na fiqh. Sukan ce al-Qur'ani, al-kitab, thumma as-sunnah, thumma al-ijma', thumma al-qiyas, thumma al-istishab. Thumma al-istishab. Al-istishab shine abin da aka sani a baya ya ci gaba da zama a yanzu. Ma thabata fil madi an yabqa asluhu fil mustaqbal. Abinda ya tabbata a baya ya zama na asluhu baqin fil mustaqbal. Idan mutum ne aka yi masa tambaya akan wani hukunci, shi ne bai san, ya san a baya ga yadda abin yake, amma bai sani ba an samu wani canji ko ba a samu canji ba. Ba shi da wata hujja ko wani dalilin da yake nuna cewa an samu canji akan abin da yake a baya, to sai abin da yake a baya ya ci gaba da Da tabbata shine istishabul asl. Istishabul asl nafiyan aw ithbatan. Ka san tufafinka masu tsarki ne, sai kuma ka dawo kana ganin ko akwai wani abu da ya same su na najasa ko abin da, sai ka dawo kan asali. Asali mai tsarki ne, to masu tsarki ne. In kuma da najasa suke, sai kake ta babar ka tsarkake ko baka tsarkake, sai ka dawo kan asali, shine najasar da ka santa da suka santa da su. Wanda duk ana kiran shi istishabul asl. Anan Zul Yadaini istashaba hukm al-itmam. Abinda aka sani shine sallar raka'a, sallar azhar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a huɗu. Wannan shine asali abin da Zul Yadaini ya sani. Sallar azhar ga mazaunin gida raka'o'inta huɗu, sallar la'asar ga mazaunin gida raka'o'inta huɗu. Wannan shine asali abin da Zul Yadaini ya sani. To shi yasa da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi biyu, bai saki asalin da ya sani ba, bai saki abin da ya sani ba na huɗu ɗin nan, sai da ya tambaya: a qasratus sala am nasita? Sallar ce ta koma ƙasar ko mantawa kai? Tare da cewa ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyuka ne da yake yin sa littashri. Idan Annabi ya wani abu a sallah, ya zama shari'a. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama hujjoji ne a shari'a. Kuma al'aslu shine adamu sahwi. Asali shine kace Annabi bai rafkanuwar ba. Kuma a daidai lokacin da Annabi yayi wannan lokaci ne da ana saukar da wahayi, akwai yiwuwar a shafe hukuncin daga huɗu ta dawo biyu, akwai yiwuwar wannan. Amma duk da haka Zulyadaini sai ya tsaya akan asalinsa na cewa huɗu ce. To a gaya masa me ya faru yanzu. An gane wannan? Duk da cewa ga abubuwa nan tattare da mas'alar, Annabi in yayi abu shari'a ce, kuma shi ya raka Annabi a zahar, dan ba zai shiru ba. Sannan baya ga wannan, asali shine ka ce Annabi ba sahau yayi ba, ba ka ce yayi sahau ba. Me yasa yayi tunanin an manta? Sannan baya ga wannan, a daidai lokacin da abin da yake faruwa a lokacin wahayi yana sauka, ba a daina saukar da wahayi ba, akwai yiwuwar an saukarwa da Annabi wahayi ne na cewa sallah mai raka'a huɗu ta koma biyu, ya zo ya musu sallah. Me yasa Zulyadaini ba zai shiru ba? Saboda yana nan kan asali cewa huɗu ce. To a gaya masa me ya faru. Wannan shine istishabul asl a gurin malamai. Amma idan muka duba sauran sahabbai, taraddadu, sun yi kai kawo tsakanin wannan abin da Zulyadaini ya yi na istishabul asl da kuma yiwuwar a ce an shafe hukuncin ne ta dawo biyu maimakon huɗu. Saboda haka ba su tsaya akan magana ɗaya ba, don haka sai suka yi shiru. In muka duba a hadisin za mu ga akwai wanda suka riga ma ana gama sallama ma su sun kama gaban su ma za su tafi su. To su kaga wannan sun gina hukuncin ne akan nasakh. Su a gurin su kawai tunda Annabi ya yi mana biyu, Annabin nan shi ya zo da sallar nan, shi ne limamin nan, kuma ya yi biyu, kuma muka ga ya tashi ya tafi abinsa, don me za mu zauna? An gane ko? Saboda haka sai suka yi tafiye su, su kawai an gama hukunci. Saboda haka suka ce qasratus salah, sallah ta koma qasaru. To wannan yake nuna maka halaccin ijtihadi cikin hukunce hukunci. Kaga dai duka sahabbai ne kuma gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kowa da yadda ya kalli abin, kuma kowa da yadda ya fahimce shi. Sallah ce ya musu mai raka'a huɗu, ya musu biyu. Wasu suka kasa magana suka yi shiru saboda ta baba ta yiwu hudun ne fa Annabi ya yi, ta yiwu kuma an shafe, suka yi shiru. Wasu kuma suka tafi abin su kawai an shafe, an gyara ta, ta dawo biyu. Shi kuma Zulyadaini ya ce kai, shi fa yana nan kan hudun nan, sai an gaya masa me ya faru. To wannan yana maka halaccin ijtihadi a cikin hukunce hukunci. A sannan a cikin hadisin za mu gane cewa wanda yayi wani abu wanda yake kore sallarsa, Bisa sahawi, bisa rabkanwa, idan aka faɗakar da shi ko ya gano, to zai gina ne akan abin da ya sallata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da aka gaya masa cewa raka'a biyu yayi yayi sallama maimakon huɗu, da ya tashi sai ya gina akan biyun da yayi, sai ya karo raka'a biyu sai ya sallama. Bai rushe raka'o'insa biyu na baya ba, duk da cewa gashi an yi magana, an yi sallama, ya yi magana ya ce a sadaka Zulyadaini, shi ma Zulyadaini ya yi magana ya ce a nasita, a qasarat salat am nasita? Annabi ya ce lam tuqsar, lam tuqsar wa lam ansa. Duk wani magana ce da ba sallah ba, ba zikiri ba ne, ba tasbihi ba ne. Sannan ya dawo ya ce a sadaka Zulyadaini, sannan saura suka ce na'am. Duk da waɗannan abubuwa da suka faru a cikin sallar, Annabi da ya tashi sai ya gina akan abin da ya sallata a baya, bai sako sallarsa daga farko ba. To shine wasu suka ce to wannan yana nuna halaccin yin haka, wato wannan ita ce sunna. Akwai Suhunun, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, sai yake cewa domin ya taƙaita hukuncin, sai yake cewa wanda ya yi sallah raka'a biyu maimakon huɗu ya yi sallama, shi ne zai yi gini akan abin da ya bari. Wato ya taƙaita hukuncin akan mauridun nas. Nassi ya zo akan Annabi ya yi raka'a biyu ya yi sallama, ya tashi ya ciko biyu ya kuma sallama. To sai Suhununu ya ce to wanda ya yi haka, ya yi raka'a biyu ya yi sallama maimakon huɗu, to shi ma zai yi wannan, kamar da yake cikin hadisin Zulyadaini. Kaga da a ce raka'a uku ya yi sallama, Suhununu zai ce a'a, sai ya sake sallarsa duka, saboda ba wannan ne ya faru. Domin shi abin da yake gani, abin da ya faru a kissa Zulyadaini ya saba wa kiyasi, ya saba wa kiyasi. A kiyasi shin da shine har an samu an fita daga sallah, an yi maganganu, magana tana rushe sallah, an yi wasu ayyuka, Annabi ya tafi ya jingina da itace, ya yi kaza, ya yi kaza, wata ruwaya ma ya shiga gida ya fito. To ya kamata a sake sallah daga farko, bai kamata a yi. To amma tunda haka Annabi yayi, ba za a ce masa ba daidai ba, shi ne yake faɗar ya ake yin daidai. To sai ya ce to wanda ya samu kansa cikin irin wannan abin da Annabi ya samu kansa sai ya yi. Amma wanda aka ɗan saba, shi raka'a uku ce yayi sallama, yayi magana da wasu, aka gaya masa ai uku kai, to a gurin Suhunun ya ce sai ya tashi ya sake sallarsa, tunda shi ba bi bace, ba kamar ta Annabi bace. Kun gane hujjarsa? Ce ta Annabi ba a kiyasi akan ta, saboda ba mahallin kiyasi ba ne. To sai wasu suka yi masa ilzami, suka ce to wannan abin da ka faɗa, sai shi ma ka taƙaita irin wannan a cikin ihda salatai ashiyi. Ai ce aka ɗaya daga cikin sallolin mareci, ko azhar ko la'asar. To sai kuma ka taƙaita mutane ka ce in isha'i ce kai yayi. Ai ba a isha'i ba ne abin ya faru, ita ma raka'a huɗu ce. To da zai yi raka'a biyu a isha'i ya manta ya sallama, sai ka hana shi kai malam Suhunun. To kuma ba a taɓa jin wanda ya faɗi haka ba, ba a taɓa jin wanda ya faɗi haka ba. Sannan hadisin Imran ibn Husayn yana rushe maganarsa, don hadisin Imran ibn Husayn ya nuna raka'a uku aka yi sallama. Haka nan hadisin Muawiya ibn Hudayj wanda yana cikin Sunan Abi Dawud, shi ma raka'a uku aka yi sallama. Kuma Annabi ya gina akan abin da ya sallata ba tare da ya faro sallar daga farko ba. To kaga duk wannan ya rushe hukuncin da shi malam Suhunun ya bayar. Da yawa daga cikin malamai sun ce ya halatta a yi gini akan abin da aka yi na rafkanuwa, aka yi na aka aikata na da wanda yake warware sallah a bisa rafkanuwa, suka ce za a yi gini akan wannan. To amma dai sun sanya wa abin da baibayi, musamman tazarar daga lokacin da abin ya faru da kuma lokacin da za a dawo a yi ginin. Suka ce idan tazara ba ta yi nisa ba tsakanin faruwar abin da tuna abin, ba a samu tazara ba, kaga na zuriya ne ba a samu tazara ba, ba a ma watse daga masallaci ba, ana nan, Nabi yana cikin masallaci, sauraka ba tazara da yawa.
Duk da sun yi saɓani wajen tantance gwargwadon yadda za su sa tazarar, kamar al'imamu Shafi'i a cikin Kitabul Umm ya ce za a iyakance ta ne da bisa a al'ada. A al'ada bai za a iya cewa ya yi tsawo, bai za a ce bai tsawo ba. Shi ba zai iya ce maka minti kaza ba, in ka tsare mutum ka ce to minti nawa, ba zai iya ba. Amma akwai abin a al'adance za a ce kai an ɗan daɗe, akwai kuma an ce a ce ba da jimawa ba. Ya ce wannan shi zai tantance daɗewar da rashin daɗewar. Wasu daga cikin almajiransa, kamar yadda yake cikin Muktasarul Buwaiti, shi ya sa gwargwadon ya zanto bai wuce gwargwadon yin raka'a guda ba, wato tazarar ba za ta wuce lokacin da mutum zai tsaya ya raka'a guda a cikinta ba. Wasu kuma suka ce a gwargwadon sallah mai raka'a huɗu, duk dai akwai wannan. Amma dai kawai ka ce ba a samu dogon tazara ba, idan an yi raka'a biyu kai sallama bisa kuskure, ka tafi kasuwa ka dawo ka tuna, kaga ba a cewa kuma ka gina akan wannan, sai ka sake sallar gaba ɗaya. Amma kana cikin ka gama ka yi sallama ka ɗan koma gefe kana tasbih, sai wani ce malam ba azhar kai ba, ka ce eh, to ai raka'a biyu ce kai ka sallama, kaga ba jimawa. Amma ka tafi ka yi hada-hadar ka, ka yi harkokinka, kila ma ka je ka kama ruwa ka dawo ka yi duk ka dawo kuma kai gini, suka ce a'a. Sannan daga cikin abin da za a amfana, za a fa'idanta a cikin wani hadisi shine ita kansa sujjadar sahau sujjada biyu ce, sujjadar sahau sujjada biyu ce, kuma irin sujjada da ake a sallah, fa sajada mithla sujudihi aw atwal, irin sujjadar da ake a sallah. Tsakanin sujjadar biyun kuma akwai fasil, akwai zama da mutum zai yi. Wannan ijma'i ne na malamai, babu saɓani a kai. Cewa sujudu sahwi sujjada biyu ce, a yi ɗaya a ɗago a zauna, a sake yin ɗaya a ɗago a zauna. Wannan ijma'i ne na malamai, babu saɓani a kai. Sannan daga cikin abin da za mu fa'idanta daga wani hadisi na Zulyadain shi ne sujudu sahwi ana yin shi ne a ƙarshen sallah, sai an gama sallah ake yin sa, ko da qabla salami ne ko ba'da salami, qabliya ce ko ba'diya, a ƙarshen sallah ake yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan bai yi sujjadar ba sai da ya gama sallar, sai da ya sallama sannan ya kabbara ya sujjada biyu. Wasu daga cikin malamai suna cewa hikimar haka, ita wannan sujjadar da ake yi ta sahu ta rabkanwa an shar'anta yin ta ne don ta zanto ta ɗora karayar da aka samu a cikin sallah, ta ɗora karayar da ta faru a cikin sallah. Duk sahau wata karaya ce, wani tasgaro ne aka same shi a cikin sallah. To ita sujudu sahwi tana ɗora wannan tasgaro ne, tana ɗora wannan karaya ne, karayar ko ta hanyar ƙari a sallah ko ta hanyar rage. To ya kamata in za a yi wannan ɗorin ya zama da ƙarshe, don ya zanto duka irin wani tasgaro da za a samu a sallah gaba ɗayan aka yi wannan ɗorin na ƙarshe sai ya shafe shi gaba ɗaya. Domin da a ce a tsakiya ake yi, a tsakiyar sallar ake yi ba a ƙarshe ba, to tana yiwa in ka yi sujudin sahwi ɗin kuma ka dawo ka kuma yin wata rafkanwar kafin ka gama sallar, kaga ita ma sai ka kuma yin sujudin sahwi. Alhali ita sujudin sahwi biyu ce rak, sujada biyu ce rak aka shar'anta. Ko da za ka yi sahau sama da ɗaya a cikin sallah, to sujada dai sujudu sahwi guda biyu ce, ba abin sujada biyu ce, ba a yin sama da biyu. To saboda kamata ta zama a ƙarshen sallah, ka dai gama sallar ka gaba ɗaya, duk wasu ƴan kurakurai da kai ka riga ka gama. In sallama za ka yi to a lokacin, in ƙabliya ce ka yi ta kafin sallama, in ba'adiyya ce ka yi ta bayan sallama. Sannan daga cikin abin da hadisin zai ba mu fa'ida a kansa shine ita wannan sujjada tana da kabbara. Sujjada tana da kabbara lokacin da aka tafi sujjadar, tana da kabbara lokacin da aka zo ɗagowa. Za a tafi da kabbara, za a ɗago kuma da kabbara, kamar yadda dai sujjadar sallah take, ka sujudihi fi salati. In yayi sujjada ya ce Allahu akbar, in ya ɗago kuma ya ce Allahu akbar. Yana daga cikin abin da za a fa'idanta daga hadisin shine bayyana ita kabbarar kanta. Ita kanta kabbarar a bayyana ta, kada a yi ta a ɓoye, musamman ma idan ya zanto limami ne zai yi sujjadar.
Saboda wannan ne zai ba wa mamunsa damar su yi abin da yake yi na sujjada da kuma lokacin da ya ɗago, sai su yi koyi da shi. Malamai sun yi ijma'i akan cewa duk wanda ya yi magana a sallah, ba zikiri ba, ba karatun ƙur'ani ba, da gangan, yana sane kuma cewa an haramta yin maganar, yana sane da gangan sai ya yi magana, kuma wannan maganar bai yi ta don maslahar sallar ba, bai yi ta don wani dalilin da zai wajauta masa yin maganar ba, to na sallarsa ta lalace, sallarsa ta ɓaci. Magana a cikin sallah, mutum yana iya yin magana a cikin sallah da gangan. Da gangan ɗin nan zai iya kasuwa biyu, ko ma ka ce uku in ka ga dama. Ya yi magana da gangan a cikin sallah, ba kuma wani dalili, haka kawai ya ga dama ya magana. Dole sallarsa ƙaulan wahidan ta ɓaci. Yana yi wa ya yi magana a cikin sallah da gangan, yana sane cewa haramun ce, amma kuma ya yi ne saboda wata maslaha ta gyaran sallah. To wannan akwai maganar malamai a kai, magana mafi inganci shine sallarsa tana nan. Yana yiwa ya yi magana da gangan a cikin sallah, ba don gyaran sallar ba, sai don wani abu da ya zama wajibi ya sa shi ya magana. Yana tsaka da sallah sai hango yaro zai faɗa rijiya, ba kuma yadda zai yi yaron nan ya kuɓuta, sai ya yi magana. Ila akwai wasu kusa da yaron, hankalinsu yana wani guri, shi in ya ce zai tafi tare yaron, kafin ya je yaron ya faɗa. Mafi sauƙi shi da ya yi magana su ji su tashi su raba yaron. Kaga maganarsa bata alaƙanta da sallarsa ba, amma kuma ta zama wajibi ya yi. An gane ko? Ta zama wajibi ya yi. To a nan shi ma sallarsa bata zama ɓatacciya ba, sallarsa tana nan. Akwai kuma wanda zai yi magana a cikin sallah saboda jahilci, bai san ba a magana ba, kamar yadda Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami yayi magana a sallah bai san ba a yi ba. Idan kuka je ka karanta hadisin a Sahih Muslim, za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa wannan sallah ba ta dace da wani abu na maganganun mutane ba in ba tasbihi da zikiri da karatun Qur'ani ba. Amma har aka gama hadisin kakab ba a ce da shi je ka saki sallah. Saboda mai? Saboda ya jahilci abin. Jahili da bai san hukunci ba, in yayi wani abu saɓanin wannan, to hukuncin ba zai haushi ba, sai dai a sanar da shi saboda gaba. To akwai kuma wanda yake annasi, ya manta ko ya yi rafkanwa, shi kuma ya yi magana. To shine a nan malamai suke tattaunawa akan waɗannan kashe-kashe. Mun faɗi wanda an yi ijma'i, mutum haka kurum ba dalilin, ba wani dalili, kawai ya magana, kuma ya san ba a magana a sallah, wannan ba shi da sallah. Wanda zai yi bisa jahilci, bai sani ba, daga baya a sanar da shi cewa ita sallah ba a magana, to wannan sallarsa tana nan, kamar yadda ya faru a hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami wanda yana cikin Sahih Muslim. Annabi ya ce inna hadhihi as-sala la yaslu fiha shay'un min kalamin nas. Sallan nan bata dace da wani abu na magana da mutane ba, inna ma huwa at-tasbihu wat-takbir wa qira'atu al-Qur'an. Kawai tasbihi ne da kabbara da karatun Qur'ani. Haka nan al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Zaid ibn Arqam radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa kunna nusalli, kunna natakallamu fi salah, mun kasance muna magana a sallah. Yukallimu ahaduna akahu fi hajatihi, ɗayan mu yana da buƙata a gurin ɗan uwansa, ana tsakiyar sallah sai ya dube shi ya gaya masa bukatarsa. In an gama sallar nan da Allah za mu ɗan haɗu, za mu ɗan tattauna. Ana sallah fa Ko yana da wata buƙata ce zan zo gida zan same ka ko wani abu irin wannan. Har lokacin da faɗar Allah ayan nan ta sauka, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitina. Ku tsare salloli da sallah ta tsaka-tsaki, kuma ku tsaya gaban Allah, ku tsaya domin Allah kuna masu nutsuwa. To shi ne ya ce fa umirna bis sukuti, sai aka umarce mu to mu ja baki mu shiru mu daina magana. Haka nan akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, yake cewa mun kasance muna yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sallama yana sallah, fa yaruddu alaina, yana sallah mu zo mu same shi cikin sallah mu ce assalamu alayka ya rasulullah, ya ce wa alaikumus salam, ya ci gaba da sallah. Falamma raja'na min indin Najashi, yayin da muka dawo daga hijira da muka yi ta Habasha zuwa Najashi, sallamna alaihi, sai muka yi masa sallama, falam yarudda alaina, sai annabi mayar mana da sallama ba. Sai muka ce ya rasulullah, kunna nusallimu alayka fi salati fataruddu alaina, a baya can mun kasance muna maka sallama kana sallah kuma ka mayar mana da sallama, amma yanzu gashi ba ka yi. Sai da annabi ya ce inna fi salati shughla, wato akwai shagali a cikin sallah da zai ɗauki hankali babu magana. Tun daga lokacin suka fahimci wancan hukunci na farko an shafe shi, an shafe mutum ya yi magana yana sallah. Saboda haka magana ta rabkanuwa ita kuma a cikin sallah ba ta ɓata sallah. Saɓanin mazhabar Abu Hanifa da ƙaulin da ake danganta shi ga Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i da Hammad ibn Abi Sulaiman da kuma Sufyan ibn Sa'id al-Thawri da mutanen Kufa umuman. Mutanen Kufa a gurinsu mutumin da ya yi rabkanwa cikin kuskure ya yi magana a sallah, sallarsa ta ɓaci, kamar wanda ya yi da gangan. Wanda ya rabkanwa ya yi magana a cikin sallah, sallarsa ta ɓaci kamar wanda ya sallah da ya yi magana da gangan. Wanda shi ne ra'ayin Abu Hanifa da wasu daga cikin malaman Kufa ko mutanen Kufa da wasu daga cikin magabatansa. Hujjarsu su ne hadisan da muka karanta, hadisin Zaid ibn Arqam da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. A duka sun nuna ba a magana a sallah. Suka ce to wanda ya nuna duk mutumin da ya magana a sallah, sallar ta ɓaci, saboda an haramta sallah, an haramta magana a sallah. Wanda shine hukunci a farkon musulunci, kuma shine hukunci har lokacin da aka dawo daga hijira, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya nuna. To ya za su yi da hadisin Zulyadaini? Gashi dai sallah bata cika ba. Wannan sallama da aka yi a raka'a biyu abin nan rafkanwa ce. An gane? Hadisin da muke karatu a cikinsa yanzu, hadisin Zulyadaini, annabi ya yi sallama daga raka'a biyu, sallamar sa rafkanwa ce a gurin don sallar bata cika ba. Baya kuma wannan Zulyadaini ya yi magana, annabi ya ansa masa, ya sake yin magana, annabi ya yi magana, sauran sahabbai ma sun yi magana, kuma aka tashi aka gina sallah akan abin da aka sallata ba tare da an faro ta daga farko ba. To ko mutanen Abu Hanifa, wani hadisi ya za ku yi da shi? In ba ku manta ba, a can baya sun ja kan cewa hadisin Abu abin nan hadisin Zulyadaini hadisi ne wanda yake na farko farkon musulunci, domin sun ce an kashe shi a yaƙin Badar. Saboda haka hadisin Zaid ibn Arqam ya shafe shi. An gane ko? Saboda haka su a gurin su wannan hadisi da muke karantawa hadisi ne mansukh, wanda an shafe hukuncinsa. To in ba a manta karatun baya ba, wannan ansa duk mun ba da ita. Hadisin Zulyadaini Da hadisin Zushimalaini, in Shishimalaini kuskure ne kiransa Zushimalaini, shine aka kashe kafin abin a yaƙin Badar, amma ba Zulyadaini ba. Zulyadaini ya rayu har zuwa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya karantar da wannan hadisi ma kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad. Saboda haka magana cewa an shafe shi wannan ba haka take ba. Ibn Abdul Barr yake cewa ma kaddara an shafe din, mu ma kaddara abin da suke faɗa wancan hadisi na abin nan ya shafa wanda suka ce, ya ce to ba zai zama ya shafi wanda ya bisa rafkanuwa ba, zai zama ya shafi wanda zai yi magana da gangan ne. Hadisin Zaid ibn al-Arqam da hadisin Abdullahi dan Mas'ud suna magana ne akan wanda zai magana da gangan, ba wanda zai bisa rafkanuwa ba, ko kuma bisa maslahar gyaran sallah. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullah cikin Fathul Bari, haka nan Az-Zurqani ya ciro maganar a cikin sharhin Muwatta, yake cewa fadar maganar waɗannan yana nufin Ahnaf, cewa qissar Zulyadaini kanat qabla nasakh al-kalam fi as-salah, an yi ta ne kafin a shafe yin magana a sallah. Yace wannan magana tana da rauni, domin sun dogara ne akan maganar Zuhri cewa ƙissar ta kasance qabla Badr, kuma mun riga mun gabatar da bayani cewa wannan ko dai ya zanto kuskure ne na Zuhri, ko kuma ƙissar guda biyu ce, ƙissar Zushimale ne daban, ƙissar Zulyadaini daban. Ƙissar Zushimale ne shine wanda aka kashe bi Badar, a yaƙin Badar. Zulyadaini kuma wanda ya rayu har zuwa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma halartar Abu Huraira ga wannan sallar da shi aka yi tana nuna cewa ba farko-farkon musulunci ba ne, saboda mai Abu Huraira ya musulunta ne a shekara ta 7 bayan hijira. Wannan duk mun yi wannan bayanin a baya. Sannan Imran ibn Husayn shi ma ai ya rawaito kissar inda aka kirawo sunan mutumin Al-Khirbaq. Imran ibn Husayn shi ma islamuhu mutaakhir aidan, shi ma daga baya baya musulunta, ba a farko farko ya musulunta ba. Haka nan Muawiyah ibn Hudayj shi ma ya ruwaito hadisin kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud da Musnad da Sahih ibn Khuzaimah da wasu daga cikin littattafai kamar Musannaf Ibn Abi Shayba, kamar Nasa'i, kamar Tahawi. Hadisin Muawiyah ibn Hudayj yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam salla yawman, yayi mana sallah wata rana, fa sallama, sai sallama. Wa qad baqiyat min as-salati rak'atun, alhalin raka'a ɗaya ta yi saura a sallar, wato yayi raka'a uku sai ya sallame, saura raka'a ɗaya bai cika ta ba. Fa adrakahu rajulun, sai wani mutum ya bi shi, wato kaga ya nuna har ya fita, sai wani mutum ya bi shi. Fa qala nasita min as-salati raka'a, ya gaya wa Annabi cewa ka manta raka'a ɗaya fa a sallar nan. Faraja'a, sai Annabi ya dawo, fa dakhala al-masjida, ya shigo masallacinsa, wa amara Bilalan fa aqama as-sala, ya sa Bilal ya tada sallah, fa salla lin-nasi rak'atan, ya mutane raka'a ɗaya. Fa akhbartu bidhalika an-nas, shi Muawiya yake cewa sai na gaya wa mutane wannan labarin. Fa qalu li ata'rifu ar-rajul, suka ce ka san mutumin da ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tuna masa? Qultu la illa an arahu, ban san shi ba, amma in na gan shi yanzu zan gane shi. Famarra bi, sai wani lokaci ya zo zai wuce ta gabana, fa qultu hadha huwa, ga mutumin nan. Fa qalu, sai suka ce hadha Talhatu ibn Ubaidillah, sai wannan Talhatu dan Ubaidillah. To kaga wannan duka ya nuna cewa maganar an shafe wannan hukuncin bata taso ba. Shi wannan Muawiya ibn Hudayj ya musulunta ne qabla mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi shahrayn, kafin wafatin Annabi da wata 2. Kaga wannan a zo a ce hukuncin an shafe shi duk bata taso ba. Ibn Battal, Abu al-Hasan Ibn Battal rahimahullahu ta'ala, a cikin sharhin Sahih al-Bukhari yake cewa wa yahtamilu, yana yiwa ya zanto ma'anar Hadisin Zaid ibn Arqam da ya ce fa umirna bis sukut, sai aka umarce mu mu yi shiru. Sai ya ce ya'ani illa ma kana min amri al-kalam fi maslahati salah, yana nufin mu yi shiru sai dai idan maganar ta shafi maslahar sallah, fa huwa ghairu dakhilin fi an-nahy 'anil kalam, to wannan bai shiga cikin abin da aka hana na magana ba a sallah. Li wafiqa hadith Abi Huraira, dan hadisin Zaid ibn Arqam ya dace da hadisin Abu Huraira, fala yu'aridu wahidun minhuma sahibahu, haka ɗaya ba zai saba wa ɗaya ba. Ibn Abdul Barr alaihi rahmatullah a cikin Tamhid, littafinsa At-Tamhid, jallazinsa na farko, shafi na wajen 300 da 604, ɗaba'ar Bashar Awad, a ciki yake cewa wannan hadisin na Zulyadaini dalili ne da yake nuna cewa magana a sallah idza kana fi ma yuslihuha, idan ya zanto magana ce da ta danganci gyara sallah, wa fi ma huwa minha, ko abin da yake da alaka da sallar, la yufsiduha, wannan maganar ba za ta lalata sallah ba. Amdan kana aw sahwan, da gangan aka yi maganar ko bisa kuskure, ba za ta lalata sallah ba. Ce idza kana fi ma yuslihuha, in ya zanto maganar an yi ta cikin abin da zai gyara sallah. Yace a cikin wannan hadisi mun gane cewa anna man takallama fi salati, wanda yayi magana yana cikin sallah, wa huwa yadhunnu annahu qad atammaha, a tsammanin sa ya gama sallah, wa huwa inda nafsihi fi ghairi salatin, a gurinsa shi yanzu ba sallah yake ba, ya gama sallarsa, annahu yabni wa la tufsidu salatahu, zai gina akan sallarsa ta baya, sallarsa ba ta ɓace ba. Wannan shine abin da Ibn Abdul Barr yake faɗa, yake cewa amma almajiran Maliku, maganar Maliku da almajiransa akan wannan mas'ala sun yi saɓani, kuma sun an nakalto maganganu daban-daban. Za mu karanta abin da aka rawaito daga Maliku, ruwayar ɗan Qasim, wanda kuma yana kanta, wanda ita ce ta yi daidai da wannan hadisi. Ɗan Qasim, Rahman ibn al-Qasim, ya rawaito daga Malik maganar da take daidai da wannan hadisin, cewa mutumin da ya manta ya magana ko bisa kuskure ko dan maslaha, zai gina akan sallarsa ta baya, bata ɓace ba. Akwai ruwaya da ta zo saɓanin ruwayar ɗan Qasim, ruwayar Ibn Nafi', ruwayar Abu Qurra, da sun ruwaito saɓanin ruwayar Nafi. To da za mu ji insha Allah a karatu na gaba yaya waɗannan ruwayoyi suke, kuma yaya malamai suka yi mu'amala da su a game da wannan matsala ta magana a sallah bisa kuskure ko kuma don gyaran sallah. Amma dai maganar a dunkule cewa abin da yake daidai da nassin hadisin wannan da sauran wasu hadisai, hadisin Imran ibn Husayn da hadisin Muawiyah ibn Hudayj, cewa dan mutum yayi magana a sallah bisa kuskure ko bisa mantuwa ko dan maslahar sallah, sallarsa ta yi. In bai cika shi sallarsa ba, zai gama sallarsa, sallarsa ta cika. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.